Kira ga 'yan mata da samari kada su ɗauki wa'innan ranakun lokaci ne na baɗala, na fitsara, na fasikanci, na fajirci, na kauce umarnin Ubangiji. Wannan lokacin sallah shi lokacin zaka 'yan mata suna wanka, suna yawo tsirara a cikin gari, suna bayyana kwalliya. Wannan lokaci zaka 'yan mata suna zuwa ɗakin samari suna yanda suke so. Uwa da uba sun san ga abin da ke faruwa, amma suna ganin ai ba komai ba ne, ai murna ce ta lokaci guda. Daga wannan murna za a samu ki jika. Har da ƙawayensu, bayan ƙawayen nan nasu wasu daga ciki su ma kansu halin su ɗaya, duk fasikai ne.
Subhanallah.
Wata yarinya ta zo gabana har ofis ɗina tana sa aure. Shi tace ni take so. Sai an ta kallon yanayinta. Wallahi Aminu, abin da zai baka mamaki, ba ta kallon idon kowa. Kowa a ofis yana zaune ko abokan ta zo wurin ta manne a jikina. Ka sa abin da zai baka mamaki yarinyar nan? Ga ƙawarta a zaune haka ma zo ana magana ina ta kallon ta. Ni kuma da yake kana gani na nan wurin cikakke ɗan bariki ne. Billahi lazi Aminu, ina da gogaggen wayewa. A fa cikin barikin na aka haife ni. Kaina kar yake, idanu a buɗe suke. Ta wani ɗan sanda, wani DPO, idan shi a yage yake, ya ce shi ba ƙaramin tataccen ɗan iska ba ne, haka ya ce mu.
Subhanallah.
Wai shi kaji wai DPO shi ba ƙaramin tataccen ɗan iska ba ne, idan shi a yage yake. To ido na a buɗe yake. Haka ne ta zo gaba na, ai kaza kaza, ina ta kallon ta. Wallahi Aminu, abin da zai kama ki haka ta zage rigar ta cikin nono.
Kwa farashin rago, kaga yanzu kamar wanda wannan yaro yake tayarwa ɗin nan, za a iya sayar maka da shi 900. Kamar wannan wanda wannan yaro yake tayarwa, za a iya sayar maka shi 800. Kamar wancan za a iya sayar ma da shi 750, 800. Kamar wannan za a sayar ma da shi 650. Kamar wannan za a iya sayar ma da shi 350. Har ƙananu ma ka gansu na 250, duk muna da su, ka gansu.
Farashi daga miliyan 1.5 abin da yiwo ƙasa duk akwai.
Irin wannan da ake saka ko kafu zuru ne ko ne?
Duk akwai su, kafi zuru.
Ya kafu.
Eh, ragon malam ko.
Shi akan samu kamar daga nawa zuwa nawa?
Sai akan samu daga 250, 200, abin da yiwo ƙasa.
Kamar wanne da wanne ke?
Eh, kamar aka shiga daga can zuwa ɗan wannan mai ɗan fentin nan, kaga wannan kenan. Wani wannan wai kamar wannan za kamar 200 za a baka da 50 wannan. Kamar wannan, ga wannan kuma, wannan shi ma 250. Wannan shi kuma za a baka shi 230. Ga wani kuma 500. Ga kuma manya nan a gabanka. Sannan ga kaga kamar wannan za a sai maka da wannan kamar 800, 850, 900. Ga wani 950, wancan ko miliyan 1.200. 1.200 ga shi. Ga wancan shi ma miliyan 1.200. To ya danganta da yanayin farashin da ake so.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake sada wani sabon shirin na Shahara Talk Show wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa a wannan tasha ta mu ta Tauraro Arewa TV. Kada manta da liking da sharing da subscribing. Ya shirye-shiryen sallah, da fatan an yi su siya raguna. Duk da ke cewa shirin namu yau game da ragunan ne. Ya raguna suke a Kaduna? Wakilinmu, abokin aiki, Mustapha Idris Yusuf ya je ya tattambayo. Ya ka ga ragunan ne, ko in ce baka gabatar da kanka baka yi sallama ba ma.
To Madalla Malami ne, ka san tunda abin muna ɗokin sa, dole wani abu manta shi. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin na Shahara Talk Show. Kamar yadda Alami na gabatar, suna Mustapha Idris Yusuf. Ina mana fatan alkhairi da fatan kasancewa tare. Muna kuma ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu aran rai da numfashi da muka kai wannan lokaci da muke sa rai ba mu da tabbas za mu kai sallah ko ba za mu kai ba. Domin da dama sai ga mutum 'yan kwanakin an ce mutum ya tafi.
Wani ma ana gobe sallah.
Ana gobe sallah.
Wani ma ranar sallah kafin hau idi, wani kuma ana saukowa idi.
Wani ranar sallah. Duka. Amma mu muna roƙon Allah, Allah jinkirta mana.
Amin, Allah ya sa.
A ƙara mana kwanaki da shekaru masu nisa Da lafiya da kuɗi da komai.
Masu albarka.
Insha Allah, Allah ya sa mu ga sallar lafiya cikin ƙoshin lafiya da wadatar zuciya da kuma wadatar aljihu.
Kuma ka ga fa amarya Saudiya.
Ya je ai ta
Ajiya. Kaga ko ita ma za ta ji daɗin wani addu'an da kai.
Eh, insha Allah ta ma aiko da abin layya.
To masha Allah.
Eh, ta aiko da sa.
To a'a, masha Allah, Allah saka da alkhairi.
Wani mai ƙaho haka ne, ba mata wani sa mai ƙaho haka ba.
Ok, sai a mimike suke.
Eh, ɗaya na kallon gabas, ɗaya kallon yamma.
To masha Allah.
Wata shi nuna mana cewa ni ina Najeriya, ita tana Saudiya.
Ita tana can, eh.
Eh, daga ƙahon da gane.
Ka ce za mu bana kan za mu kwashi nama insha Allah.
A za a kwashi nama in Allah ya
To Allah ya tabbata alheri, Allah saka da alheri.
Amin Alhaji Aminu. Duk da ragunan ya kamata a ce a Tauraruwar Arewa a ce mun ga raguna da daure. Wanda kusan muna da sare hanyar ta lokacin bai kure ba. Ya kamata a kawo, akwai namu na mu, akwai marayu, akwai mu rayu. So ana iya kana mu rayu saboda maraya ka fahimta gida, alhamdulillah. To kafin mu ci gaba, akwai da suka dinga tambaya kan wancan shirin da ka gabatar na ita Ummul Khairi. An ta kira, akwai wanda muka yi, ka san na dan samu matsala da wayata. An ne ta sanar da cewa da Allah waɗanda muka yi magana a WhatsApp, da kamar na kira ka da cewa WhatsApp ina ya ɓace. Ya zan iya restoring abun da na rasa su a ciki? To ban restore ɗin ba ko ban saving ba, irin backup.
Ba ka yi backup A Gmail ɗinka ba.
Ban yi backup ba. A Gmail ba, eh. So na yi missing abubuwa da numbers mutane da yawa. Akwai wanda mun kula maganganu da yawa, musamman magana aure da sauransu, na yi missing nambobi.
Sarki.
Akwai babanmu da ke Abuja, Alhaji Sa'idu. To ina zargin baba mai siminti kamar ya kira ni, saboda murya na ɗauka, amma na ji nauyi in tambaye shi wa ke magana.
Allah sarki.
Yake ce min da Allah in ba shi numban ita Ummul Khair Foundation.
Amatullah.
Amatullah kenan ko?
Amatullah Foundation.
Ko Ummul Khair Foundation ko Amatullah ne?
Amatullah ne.
Ko ni Umma Amatullah.
Ummu Amatullah Foundation.
To ka san da yake ina ta magana ita Amatullah, akwai Ummul Khair Foundation.
Ya, akwai Ummul Khair wannan daban.
Yawa, to Amatullah. So ya kira ni cewa in ba shi numban saboda akwai gudunmawar da ke so ya ba da a cikin abubuwan tafiyar da marayu. To bayan mun yi gama waya sai nake zargin kamar muryar shi ne. So baba, in kai maka waya da kai, muna neman afuwa a yafe mana. Idan kai ne, da Allah ana iya kira na a lambar in tabbatar kai din ne, tun daga Alamin su ya samu in bashi number.
Kuma sannan na biyu, an yi pinning, mutum ya shiga wurin comment section, an yi pinning number ta da account number da number ta duka an yi pinning din su.
Zai gani a ciki. Alhamdulillah.
So kana shiga wurin comment ne shine za ka gani comment na farko.
Na gane.
Eh.
A shi ko?
Eh, in case mutane da suke yawan ma tambaya haka, eh.
Sannan kuma baba, ina ganin kamar bai aiko da ragunan nan ba, ko an kawo taurinka?
A ban gani ba.
Kawo to baba, ragunan da gaskiya ba su iso ba. Ya ba su zo ba gaskiya. Eh, dan kaka tambaye ni raguna.
A to ani ka in na shiru zan tambaye ka.
Yawa, to ba su iso ba. Saka da mai ƙoƙarin ya aiko da su, a aiko kan lokaci ya kure. Ka san ita layya akwai sallah, akwai washe garin sallah, bayan sallah kwana 2 za ka iya layya. Insha Allahu rabbi. To batun da ka ɗauko na tambayar maganar raguna, ita dai layya kamar yadda muka sani ibada ce. Kuma ba wai akan mu aka fara ba, tun baya ga yanda ta zo, ga batu da ya shafi hadaya, har ta kai ga ana ƙoƙarin ganin cewa an cika wannan ibada. Mahimmanci na hadaya al'amari ne babba wanda tun lokacin Annabi Ibrahim alayhi salam, babanmu kenan, saboda Allah ya ce millata abikum Ibrahima huwa au Ibrahimu ne ko Ibrahimu, kada a yi min gyara. Ni ba malami ba ne, ina gaya mutane abin yakan zo. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Shi Annabi Ibrahim shi kira mu suna musulmai. Saboda haka farko mun je da kissa ta zo na maganan yanka da aka bashi umarnin yanka ɗansa. Ya kira ɗan ya ce ga abin da ya gani, ɗan ya ce baba ka aiwatar da abin da aka umarce ka. Ya yankar da ya kwantar da yaron akan dutse zai yanka, aka fanshi yaron da abin hadaya, musamman shine wannan rago misali. To kaga sai ya zamana cewa a aikin hajji hadaya tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke wajibi. Wajibi ne idan Allah ya taimake ka kaje aikin hajji ka yi hadaya, ka zubar da wannan jinin. Shine sai Allah ya sa maka doka cewa wala tahluqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahillahu. Wannan askin da ake yi da zaka je kai aski, to kar ka je kai wannan askin har sai ka je ka zubar da wannan jinin, an yi wannan yanka. Wanda bai samu dama ba na yin wannan hadayar, bai da halin da zai yi, to a taƙaice daga ƙarshe ga umarnin da aka Allah ya bashi cewa zai ma Allah azumi guda 10 idan baka samu dama ba. Ina ɗauka daga ƙarshe ne saboda ni ba malami ba ne, ina gaya maka wannan maganar saboda ana cewa wai Malam Mustapha, ni ba malami ba ne. Za ka yi azumi guda 10 idan baka sami yin hadaya ba. Za ka yi ma Allah azumi guda 3 a Makka. Salasatu fil hajj wa sab'atin iza raja'tu. Sannan idan ka dawo gida ana oyoyo Baba Aminu oyoyo, kana dariya, kana ajiye jaka, kana ka huta, sai ka ɗauki azumi.
Ka fahimta? Kaga wataƙila ka dawo yau, gobe ka tashi ko jibi ka tashi da azumi. Allah ce wa sab'atun iza raja'tum. Idan an dawo gida kuma sai ka tashi da azumi, sai kai ba Allah azumi guda 7. Sai ce tilka asharatun kamila. Kaga azumi guda 10 sun cika, amma ka kai guda uku an jinkirta maka ka dawo gida. Ka ji adalci na Ubangiji, ba ce kai azumin nan guda 10 a Maka ba.
Duka a can.
Sai aka ce kai uku, idan ka dawo gida sai kai bakwai. Sai ga wasu daga cikin alhazanmu, sai ga mutum ya ɓoye kuɗin hadayar shi a cikin aljihu, sai ya ce shi gare azumi.
Zai azumi.
Eh, sai azumi guda 3 a Maka, sai ya dawo gida guda bakwai, kuɗin shi kuma sai ya cika ya guzuri.
Ya dawo ne guda
Amma ga wannan ba wata hikima ba ce, tunda har ka je ga abin da aka ce idan baka yi shi zaka yi azumi guda 10 ba, to ai akwai lada babba a cikin abin.
Sosai.
Shi yasa ni kaga ido na zaka kamar ina da ɗan ƙarancin wayo, to ina da wayo. Ni haka nake, duk abin da aka ce ka yi na yi ƙoƙarin ga na kamanta shi. Da na tashi magana hadayan nan, da kaina na dinga yawon neman inda ake sai da abun yanka a nan Mina.
Rago.
Haka na dinga yawo, na dinga yawo, na dinga yawo, na dinga yawo. Ka san shi wannan zaman shi ma na Mina akwai inda Allah ya tsara shi. Ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ya ce faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma alaihi wa man ta'akkara fala isma alaihi amma liman ittaqa. So duk an shirya muku ne da tsarin yake, har can summa afidu min haisu afada nasi wazkurullaha, duk dai Allah ya ambata maka yadda zaka yi, sai ka je maka zaka ji abin da aka gaya maka gashi nan wurin.
Sosai.
So anan na dinga yawo, sai da je na nemo inda na fara ganin raƙuma. Tafiya ne ta uban gari. Sai na ga raƙuma, na ce to na zo zango. Na duba can na ga abin, na siya da kaina, na shiga na yanka, sannan na dawo na zo na yi aski. Ka fahimta? Ba wai na ce kowa ya haka bane. Ni dai na gaya maka, kuma na tafi da kamara.
Ke dai ra'ayinka ne.
Yawwa, na tafi da kamara ta saboda in samu natsuwa. Na san na yi, ina gama yanka na sai na je na yi aski. Ka fahimta? Sannan na tsaya kuma ne zuru zuru a bar ragona. A ina da kuɗi, Aminu. A in yanka rago in boshi.
A to ai ka san ana zuwa a bada su sadaka.
Sadaka ni ma ban koshi ban bada sadaka. Ai ni ma ban koshi ba. Da na je na tsaya na gama sai da abinci haka sun zagaye mu suna jira mu ba su, ni ma na tsaya. Idan ka sai rago ɗaya za ka sun raba sai a baka rabi. Akwai wata leda kamar kai za a iya saka a ledar haka. To sai a sa maka rabin ragon ka sai ka ɗauko shi. Kaga an datsa shi biyu, rabi ya tafi a sadaka.
Sun feɗe shi sannan su iya
sai a baka ɗaya. Wurin fiɗan ma ga wurin fiɗan daban, za ga in an gama sai a rata sama, zai ku je can wani ɗaki ku je ku ansa. Da na je wani anshi nawa na taho da shi, na zo ɗaki ma na zo na rataye kayana. Na ce wannan ragona ne.
To amma me zaki da rabin rago?
A to wai saboda kusan nayi ka da a ce ban ma yi ba.
A to kai ba lada ba ne.
Na rataye kaya na yi, Aminu, a ɗaki mu ga wurin bacci na ga ragona a rataye. Na ƙi soya shi da wuri. Da ka shigo in ce kun ga shi nan ragona ne. Akwai wata yarinya ana ce mata Ummi a cikin mazauna a can Saudiya, na kira ta na ce to ta soya min ragon. Ta cire kashi ɗaya ta ba mu kashi biyu. So ka je da muka yi namu mu a su muka ci kayan mu, alhamdulillah.
Masha Allah.
Eh, wannan ni na yi kuma ban ce wai dole bane kai ka kuma ba wai Yauwa, ba wai ya zama dole bane kada ka shiga aikin da ba naka ba ko in shiga hurumin wasu.
Kowa ya haka ba.
Ka san mutane yanzu, zan dawo kan magana hadaya da muke magana yanzu. Mutane suna ɗaukan magana sai su ji suna kaiwa suna komowa suna ba abin da muka faɗa ba. Idan baka manta ba, a wancan zaman da muka yi magana kan abin da ya shafi wani labari da na bada, har nake cewa wani malami ya je a wani gida, in baka manta na baka labarin nan. So mutane suna da wani irin tunani da ɗabi'a, wani karatun boko ya je yi, ya mai zurfi a kai, in ka taɓa shi addini bai san komai ba wallahi. Ba abin da ya sani addini, amma yana ƙoƙarin shiga harkokin addini wanda za a samu matsala a ciki. Aminu, akwai tsafi, akwai matsafa, akwai 'yan ɗubbu, ka fahimta? Akwai malamai na sunna, akwai malamin sunna da zaka samu ku ce maka addu'a. Ba ta haramta ba, zai maka addu'a, zai maka abin da ya kamata. Akwai malamin da zaka same shi ka ce malam, ana kiransu malamai amma 'yan ɗubbu ne. Ka fahimta? Kaga sun maka wani rubutu a cikin kwalba, ka rasa yadda aka yi rubutun, a yi ma rubutu a jikin kwai, a yi ma wannan, a yi maka abubuwa na siddabaru. Akwai matsafa. Ka fahimta? Akwai matsafa. Ni ban yi maganar tsafi ba, ban yi maganar ɗubbu ba, a magana ta zaka ji na ce aiki ne. In an ce aiki, addu'a misali, za mu zauna kai an ce a za mu zauna muna da aiki rana kaza, za a zauna, za a yi saukan Qur'ani, za a yi wannan, za a yi wannan. Sai aka ce a na ce wai an je ana tsafi a wuri kaza. Wanda ake magana ni uwa ce a wurina wallahi. Wallahi billahi Aminu, ba ni ba, ba wanda zai iya cin zarafin ta ido na, ƙarya ne. Ka dai san uwa mahaifiya Haka na ɗauke ta, kuma kai ba ka sani.
Sosai.
Uwa ce a wurinmu.
To ko don shigo da maganan bakin abu a hannu.
Wai an ce an shafa baki abu, sai tambaya ta ce ai lokacin nan bai da ma da lafiya ne, kaza kaza. To ni kaga abin da na gani ai shi na faɗa, ban ƙara ba, ban rage ba. Na ce na shigo ga abin da na ga ana yi. Kaga a an ce ana tsafi a gidanta, an ce ana kaza kaza. Wallahi ƙarya ne, ba haka bane.
Subhanallah.
Ƙarya ce. Ai na kira ka na ce mafi sauƙi ma da Allah Aminu cire wannan wurin. Har daga cikin ƴaƴan ma wasu ransu ya ɓaci.
Ya sarki.
Wasu ne wasu bayani ce ba haka bane.
To duk dai wanda bai fahimci amma da muna duk da haka dai muna dai bada hankuri kawai, ana ƙara bada haƙuri, eh.
Yawwa, muna bada haƙuri, ba ce ni da ita mun zauna.
So da mu duka 'yan adam ne, ajizai ne.
Ta yi mun rantsuwa da Allah.
Ba wanda baya iya kuskure.
Ta ce wallahi Mustapha ba wanda zai haɗa ni da kai. Ni da ita mun zauna. Farkon da na je ma muka zauna, na ce ai uwa ce ke aure na, kuma ke wallahi ina mata magana hawaye ne a idona. Saboda kamar wannan baiwa Allah ce na ci zarafinta, ai na yi asara. Aminu, uwa ce yanda ka ji na gaya ma, ni uwa ce aure na. Saboda za mu zauna mai shawara, za ta nemi shawara ta, zan nemi shawara, ba abin da za ta ɓoye min game da abin da ta yi zan ba da shawara. Ta haife ni amma ta kira ni mai shawara. Kuma zan shiga har ɗakinta mu zauna mu tattauna mu ga da ya kamata mu tattauna. Kai ka san yadda ake mu'amala. Ta ɗauki mu 'ya'yanta. To amma a ce wai irin wannan ne zaka ce ana tsafi, tsafi a ina? So ina roƙon mutane, duk abin da baka san shi ba, idan ka ji an faɗi magana ka yi bincike. Shi na faɗa a wancan karan, in ja akun fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ina zuwa tarban da ta min shi da lafiyayyen tuwon saman bita.
Masha Allah.
Da irin miyar da nake so, miyar kuka. Ta sa aka sa da naman kaza a ciki, wallahi Aminu.
Masha
Aka zaɓarɓaka min shi. Na zauna, ta ce a kama abubuwa masu sanyi da ruwan sha da lemun kwalba da waye. Na zauna a can cikin ɗaki, tana da falo falo masu yawa. Na zauna, ta ce in cire maraina duk wani abu da na ji an faɗa. Ta ce wallahi ba wanda zai haɗa ni da kai, kuma ka sani kai ɗana ne. To haka muka zauna muka yi fira muka tattauna. Ta ce wannan maganar kama batta ne aure ba ta da amfani. Muka gama fira, na ne mata addu'a, na taso na taho. Sai nan maganar layya da ake yi. A kaga layyan nan tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma ga fa'idoji a cikinta. Na farko, za ka ci, za ka bayar, za ka faranta ma wasu, za a samu wadata daga abin da aka yanka na wannan rago. Kuma malamai sun fitar da irin nau'in ragon da ake yankawa da lafiyansu da duk abin da ake buƙata, da irin wanda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi Layyar da shi da irin wa'innan ragunan.
Layya da su.
So wannan shine abin da muke so mu duba. To yanzu abin da ake so mutane su gane shine yanayin rayuwa. Ragunan wani bai samun dama da zai iya yi, wani kuma zai iya rufe ido ce shi ko da daɗi ko ba daɗi sai ya yi, ko bashi zai je ciwo, zai je ciwo bashi, ya je siyo rago a yanka, daga baya ta kulle kuciya tsakanin kuma kana ga kayan aikin ibada. Ibada shi Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora mare abin da ita numfashi nan ba ta iya ɗaukan shi ba. Ka fahimta? Ayyukan ibada abin da ya zama wajibi dole bayan da zaka yi, idan baka yi ba ga yanda zaka yi. Kuma layyan nan akwai dama da aka baka tsakankanin yau, gobe da jibi. Misali an yi sallah yau, gobe zaka iya, jibi zaka iya. Duk malamai sun ta mana wa'annan bayanan. To kaga in baka samu dama ba, bai zama dole sai ka je ka ciyo bashi ba, dole sai ka je ka rakito ragon mutane ba, ka zo ka yanka ka raba nama kai wadata kai komai, bayan sallah a fara kullu kuce da kai da mai rago. A'a, kuɗi ka je karanta ba da Allah ranta min 200,000 ko 100,000 ko 500,000, zan sai rago in je in yi layya. An zo an gama hidimar sallah ana ta kame kame. Kaga wannan ka kuntata ma rayuwarka. Shi Allah bai tilasta ma bawa. Saboda mun zagaya kamar da kake ganin raguna na Aminu ga sunan a cikin kasuwanni. Alhamdulillah, jihar Kaduna ta cika da raguna.
Sosai, ta ko ina da ina, duk layin da Kusan kowane layi ya zama wurin sai da
Ko ina ka zaga. Raguna ne. To kuma bayan nan, bayan na halarci wurin na ga ragunan, kuma abin da zai burge kama har na tsaya wani dan ci tsire. Ina kan ni na da kwaɗayi ne, ka fahimta, ba na ganin tsallake.
Masha Allah.
Na tsaya na sai tsire na ci saboda in gane abin da zai magana akai. Sai na samu ƙwarin gwiwa tambayar wa'innan mutanen, ga zantawa mu da su kamar haka.
A za mu so mu ji cikin sunanka.
Sunana Rabi Suleiman.
Na'am. Da za ka kwatanta mana raguna da yadda farashin su yake sauƙi ko kuma za a kwatanta da bara, ya al'amarin a wannan shekara ta 2026?
Yawwa, kamar yadda dai muka tsinci kanmu a wannan shekara a yanayin rago, mun tsinci kanmu sai dai mu yi wa Allah godiya. Kamar yadda yanayin abincinsa ya nuna daraja, to kuma Allah ya sa ragon baya wannan daraja. Domin abincin ragon nan a bana ya mafi na mutum tsada.
To muna kyauta zaton dai muna ganin kamar cewa ragon zai yi daraja, yi oba, i gagari mai ƙaramin ƙarfi saya ma. To kuma sai Allah ya kawo sauƙi, ragon ina yin sauƙi, mai babban ƙarfi zai samu daidai da shi, mai ƙaramin ƙarfi zai samu daidai da shi. To saboda haka kaga mun tsinci kanmu a cikin rahusa, cikin sauƙi, muke wa Allah godiya. Kuma ala kulli halin daman taimakon Allah muke nema, ko ba haka ba? Yawwa.
Yanzu misali, bari mu kwatanta shekara ta 2025 da wannan shekarar. Za kwatanta mana yadda tsarin yake, kuma sassauci aka samu ba samu karuwa?
Eh, kamar yanda aka tsinci kai a shekara wacce ta wuce, tsakani da Allah bana yanda yanayin ya nuna, bana sauƙi muka samu akan bara, ko ba haka ba? Domin da Allah ya sa yanayi muka tsinci kanmu irin na bara da ta wuce, to tsakani da Allah rago bana mai ƙaramin ƙarfi ba zai iya sayan sa ba a yanda abincinsa ya nuna. To kuma sauƙi daman daga Allah yake, kuma daman duka dai mutum neman sauƙi yake a gurin Allah, to kuma Allah ya bayyana da sauƙin. To kaji yanda muka tsinci kanmu kenan.
To masu siyan yake?
To fitowar masu sayan dai ba fasa saya ba, ana fitowa ana ɗan tsuntsunta, ana tsuntsunta, kowa yana sayan daidai nashi. To amma akwai wani kwanto da mutane suke yi, suna ganin cewar tun da ragon yayi yawa wasu ba sa so su fito su saya sai ranar sallah wai yayi sauƙi. To kuma wannan abu daga Ubangiji ne, ba abun mamaki ne kafin sallah ya ƙare ba kuma ya kaga mutum ya tsinci kansa yana zancen ma ba zai iya saya ba, ko ba haka ba? Yawwa, to ka ji halin da muke ciki yanzu.
Kamar ku misali wannan kara, kamar misali jihohi ne ko ku jihar Kaduna ko daga ina ko?
Wannan 'yan jiha ɗaya ne, 'yan jihar Kano ne suke sauke rago all a nan. Sai bayan idan sun zo sun sauke, kuma 'yan gari su ma sai su higo cikinsu su gabatar da kansu su ringa sayarwa.
Ma'ana kuna da wata ƙungiya kenan wadda?
Eh, muna da ƙungiya ta musamman. Akwai, yawwa, akwai ciyaman, akwai sakatare, akwai ma'aji, akwai mambobi da muke da su. Kuma muna da tsari na doka, idan muka ga rago ya yi yawa za mu sanar cewar ba za a kuma sauke rago a nan ba sai mun ga abin da kasuwa ta yi.
Za ka iya nuna mana yadda ragunan suke da yadda farashin su yake, musamman daga ragunan muna?
Eh, ƙwarai ma kuwa. Farashin rago kaga yanzu kamar wanda wannan yaro yake tayarwa ɗin nan, za a iya sayar maka da shi 900. Kamar wannan wanda wannan yaro yake tayarwa za a iya sayar maka shi 800. Kamar wancan za a iya sayar ma da shi 750, 800. Kamar wannan za a sayar ma da shi 650. Kamar wannan za a iya sayar ma da shi 350. Har ƙananu ma ka gansu na 250 duk muna da su, ka gansu. Kai har da 'yan ƙananu ma na 200 duk ka gansu nan, ka gansu, wannan 200, wannan 200, duk gasu nan. Yawwa. To mai ƙaramin ƙarfi ma zai zo gunmu ya ci rago bana, ballantana mai babban ƙarfi, ko ba haka ba?
Yanzu wannan sako musamman gare ka da su al'umma cewa sun daina ko sun cire tsoro, musamman suna ganin kamar ragon su ƙarfin su.
Eh. Eh, ai ba wani magana tsoro, shi ka san labari shi yake kansa. Ana baka labari rago yayi kaza yayi kaza, yayi ka zo ka gani da idonka, ko ba haka ba? Amma wai ba ta amfani, ka gani? Amma wanda ya zo i gani ita ya aka sayan masa ko ita ya bai saya ba, ita fi ne ra'ayi aini, ko ba gaskiya ba?
To me fatan ka ga al'umma ganin?
To fata na ga al'umma, Ubangiji wanda ba da abin saya ma Allah ya bashi, wanda kuma yake da shi Allah ya bashi ƙoƙarin yin wannan ibada da Allah ya saukan mana, domin aba ce wacce take in ka ga baka yi ta ba baka sami yadda kake so ba. To muna fatan kowa Allah ya sa ya yi ta kafin ya koma ga Allah. Yawwa.
Masha Allah.
Ni sunana Ilyasu Umar.
To Malam Ilyasu, yanayin kasuwanci a yau kuma kafin nan daga ina kake kai?
Na zo da To. Na farko dai ina jihar Kano, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Local Government, mazaɓa ta wata Zogarawa.
To ya yanayin ragunan su?
To raguna kasuwa alhamdulillah, mun wa Allah godiya. Dukan yana muka tsinci kanmu haka za mu ci gaba da yi wa Allah godiya akan. Amma dai al'amuran sai dai godiyar Ubangiji. Sakamakon bana mun sayi harawa da tsada, dusa da tsada, mun sai dawa tsada, anguriya tsada. Duk wannan abubuwan mu muke noma su da kanmu. To amma bana mun saye su fiye da kowace shekara a daraja. Shi kansa ragon lokacin da muka saye shi za mu ɗaure shi. Mu kiwatawa muke yi, mu 'yan Ɓashama Road. In ka ga mun kawo rago kiwatawa muke yi, mu kawo mu sayar. Ba sayowa a ƙauye a kasuwa mu kawo mu sayar ba ne, mu ainihin na gida ne. Kuma alhamdulillah muna Allah godiya, muna proud a jihar Kaduna da dukkan inda zaka je ka sai rago, ka tsaya ka duba ka caje da idonka, ba za ka ga raguna nunannu gyararru lafiyayyu irin na Ɓashama Road ba. Saboda haka jama'a al'umma mu ne musu godiya sakamakon suna rububin zuwa wurin mu Su sayi kayan mu, suna ganin irin adalcin da muke musu a kasuwa da kuma yadda suke sayan dabbobi lafiyayyu kyawawa a hannu. Mu ba sayowa muke mu ce sai mun ci wata doguwar riba a taƙaice za mu sayar ba. Muka karɓi kaddara da duk irin hukuncin da Allah ya saukar mana, muka yi wa Allah godiya. Kuma a bisa yanayi na bana, da mu da masu sayan, kowa ina wa Allah godiya. Duk irin halin da Allah ya sa muka tsinci kanmu a ciki, haka muke Allah godiya.
Assalamu alaikum wa sunana Bello Kabiru.
Malam Bello, ya kwatanta mana yanayin ragunan da kuma yadda kasuwar ke tafiya.
To, kasuwar rago gashi bana sai dai mu wa Allah godiya. Kamar kowace shekara da yadda take zuwa. Bana ta zo da wani irin canji. Rago ya fito da daraja, amma ba komai janyo ba, tsada abincinsa. Saboda abincin ragon ya yi tsada fiye da yadda ake tunani. To, ga dabbobi ba irin farashin da babu. Akwai babban farashi, akwai ƙarami.
Farashi ya kama daga nawa zuwa nawa?
Farashi daga miliyan 1.5 abin da ya yi ƙasa duk akwai.
To, irin wannan da ake saka ko kafu zuru ne ko ne?
Duk akwai su, kafi zuru.
Ya kafu zuru.
Eh, ragon malam ko.
Shi aka samu kamar daga nawa zuwa nawa?
Sai akan samu daga 250, 200, abin da ya yi ƙasa.
Kamar wanne da wanne ke?
Eh, kamar aka shiga daga can zuwa ɗan wannan mai ɗan fentin nan, kaga wannan kenan. Wani wannan wai kamar wannan za kamar 200 za a baka da 50 wannan, kamar wannan. Ga wannan kuma, wannan shi ma 250, wannan shi kuma za a baka shi 230, ga wani kuma 500, ga kuma manya nan a gabanka. Sannan ga kaga kamar wannan za a sai maka da wannan kamar 800, 850, 900, ga wani 950, wancan ko miliyan 1.200, 1.200 gashi, ga wancan shi ma miliyan 1.200. To, ya danganta da yanayin farashin da ake so. To, muna kira da al'umma, ita dai layya ba wai don nama ake yin ta ba, ana yin layya ne don ibada da Allah ya wajabta dukkan musulmi wanda yake da dama. To, duk wanda Allah ya horewa ta wajaba a kansa, wanda kuma Allah bai hore masa, muna fata Allah ya hore masa. Abu ne daga bana sai baɗi. Muna addu'a Allah ya nuna mana wannan lokaci da rai da lafiya, ya kuma maimaita mana da rai da lafiya.
Kaji yadda raguna suke.
Gaskiya kaga kamar wancan da ya je yana nununawa din. Eh, ya ce na abu na 100 na wani.
200.
200. To ga wani su da su kanana na zo su ne ma za a ce irin kamar 100 da 100 da irin 20, 130 nan.
Ina.
Sai dai ana magana 200 da wani abu.
200 ce.
Ka gani?
200 ne.
Ka gani, da kuma zanta na biyu da kai da shi dan matashi na banda wannan dattijan, shi matashi din.
Na'am.
Ka gani?
To, kaga duk wannan abubuwan sun faɗi yadda suke. Allah ya hore maka sai ka je ka siya. Sannan kai da kai siya kana rabawa, kai ma ka yi domin Allah, ka siya ka raba. Amma tunawan da muke ƙara da jan hankali da tambihin da muke ƙara shi ne, duk mutumin da yake aikin alkhairi ya yi shi domin Allah.
Sosai.
Duk mutumin da zai yi domin Allah, kar ka je ka sayi ragon miliyan 1 don kai bajinta.
A ce ai duk unguwan babu
ba kamar ragonka, kai aikin banza, ya zama haba'an mansura.
To, da an fara shi kenan ladan ya wuce ta wuri.
Kai aiki domin Allah, ka yi domin Allah, ragon nan ka siya ka ba da. Ni a yanzu, Aminu, ba zan baka misali, a yanzu haka idan zan siya ragon naira miliyan 1 in yanka, ina gaya ma gaskiya domin Allah, rago ne zan siya naira miliyan 1 in yanka, to zan ɗauki hanya guda biyu. Saboda abin da zaka auna, akwai waɗanda mun yi wannan maganar, zaka ga wani ya yanka ragon naira miliyan 1, kuma naman da zai raba ma waɗanda suke kusa da shi ba zai kai ba.
Sosai.
Ana samun sa na miliyan 1.
Sosai.
Ka fahimta? Ana sa yana cikin To, Ana samun sa kuma na cikin jiran wanda za a yi laye da su.
Na kasa ma da haka ana samu. To.
Idan ka yanka sannan guda ɗaya, za ka ɗauko bako ka cika da nama ka ce wannan na Mustapha ne. Ka samo ƴar ƙaramar leda baƙa mara zanen da ƴar ƙaramar nan ka kula cewa na Aminu ne.
Ok, shi bai ci nama.
Ai, kai, kana da matsala, ina karanta maka yadda za a yi ne. Ka fahimta? Ni irin ba wannan bako mai kaman Ghana Must Go a cika a ce wannan, kaga wannan za ta ɗauki kusan rabin san. Za ta ɗauki cinyoyin nan gaba ɗaya guda huɗu duka da su da bayan katarar da duk a zuba a ce na Mustapha ne. Sai a samu ɗan ledan nan ta naira 1 ko sile 5 ce ko
A'a, irin Santana ba?
A ta fi Santana ita girma.
A'a, no, Santana
Ka gane, ta fi leda biredi, to ɗan kawo leda biredi a cika ce wannan Aminu ne. Ka fahimta? Kaga akwai daɗi, Aminu. Amma yau a wayi gari a ce kayan karagon naira miliyan 1, miliyan 2, miliyan kaza, daga maƙotanka akwai waɗanda wallahi ba abin da su ci a bakin su.
Sosai.
Sannan muna ƙara kira ga al'umma, gashi gobe, gashi sallah. Gashi ana sallah, ana hidindimin sallan nan.
Don Allah ku duba waɗanda ba su da shi. Akwai wanda bai da abin da zai ci a gidan shi.
Wallahi, wallahi.
Ba yanda zai yi. A taimaka musu ɗan abin da zaka ba da, shinkafan nan ko loka bibbiyu ne ko loka uku uku, a ɗaura a leda, sa 1,000 ka ce a kai ma wani, a kai ma wani, a kai ma wani, a kai gidan wani. Ka fahimta? Amma me gwanintan kayan ka ragon miliyan 1 kana cika baki?
Amma maƙotanka za su yi sallah ba abin da za su ci.
Babu. Kuma kai ka san da haka. In baka sani ba, ai kyan shugaba ko kyan attajiri, duk mutumin da Allah ya bashi wadata, in ka kalli kusa da shi zaga akwai waɗanda suke zagaye da shi, waɗanda suke yan fada ne. A sa na yan fada. Yau Aminu, bari in baka misali. Idan Allah, bari in fara da ni tukuna, in ne kuɗi, kai in ce kai kuɗi, Allah ya samu yanzu ka riga ni kuɗin. Idan ne kuɗi yanzu, ka gaskiya ne. Idan ne kuɗi yanzu, kai in ce in kai kuɗin baka misali da kai, sai addu'a ta shi a yanzu. To sai in kai kuɗi ka banni. Idan ka bari in faɗa da kaina.
To jama'a, bas to na dai bar muku abin nan, na bar muku alƙalanci.
In na samu ka samu.
Akan abin da ya ce.
A wai to ai kan fara ba da misali ne zaka ba maki.
To Amma ni na samu ai ka samu ai.
Baki an amun nake tsoro.
A to jama'a, in ne kuɗi na gode, wani ga wani can ya rubuta amin amin, na makaranta comment ɗin. Ci gaba.
Ka fahimta?
Yawa.
Yau ɗin nan waɗanda baka taɓa tsammani ba ya gasa cikin ka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma su ne na farko waɗanda kana talauci su gudu su baka wuri.
Sosai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya zauna da munafukai. Kai sukan zo gaban shi suna ce mashi innaka la rasulullah. Shine Allah ke gaya mashi iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Yace wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu ya'lamu innal munafiqina lakazibuna. Domin ittakazu aymanuhum junnatan fasaddu an sabilillah. Su kaga manzon Allah bai sani ba, suna zuwa wuri suna tare da shi. Kuma suna tabbatar shi manzon Allah ne, suna yaban shi. Allah ke gaya mai cewa munafukai ne. Saboda suna nan jikinka alaji, mai martaba suna jikinka, duk wanda ka sani da mukami suna a jikinka.
Sosai.
Kuma su ke cin dunduniyarka, kuma su kake ma alkhairi, kuma su ke cewa kaka ba Mustapha, kaka ba Aminu, kaka ba wani, kaka ba wani, suna bata ka.
Ko za a bayar a nuna kan cewa ai dan haka ya ishe shi, ai shi bai kai A bashi kaza ba.
eh a bashi kaza ba. Ka fahimta? Yau ka ɗauki buhun shinkafa dindin ka fi ƙarfin shi. Ka ɗauki buhun shinkafa. Na yi fira da wani a Saudiya, mun je aikin hajji. Nake ce mashi, yake ban labarin cewa shi yasa wani lokacin nakan gaya mutane ba wanda baya yin kuskure. Ko fatawa zaka ba da, ka ka ba da fatawa. Wani bawan Allah ma tare da shi a aikin hajji, ina zaune haka mun dawo harabi a ƙofar gidanmu. Sai yana ba da labarin cewa ya je hotel, yana faɗa ma wani malami. Ya je hotel, I'm sorry, ya zai taho Saudiya. Ya ɗauko mota yana sauri sai ya bige wata yarinya. Muna bakin hotel ɗin mu haka. Sai yarinya ta mutu. To yanzu dai gashi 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 sun sauke ya aka fara yanzu na magana cewa ka yake ya hukuncin yake. Ni fa ina zaune nan ina ana ɗaukan kayana za a sa a wannan ake kiran shi cargo. Kayana na cargo, ba na ma official abin nan na pilgrims ba, na cargo da zan ba da tafi da su. Sai ni dai kawai na je malami ya ce mashi ina tsintar labarin sama sama ina ana haɗa maka, sai ce a ai ga Mustapha nan. So ni na tsinci labarin. Wallahi mini sai na ce a to ai ba sai ka yi wani kafara ba kai yanzu ba, sai ka ciyar. Sai na ba shi hukuncin zihari. Ya ce ma to in cewa ne idan tirela za a ɗauki tirela 10 a raba, zai iya ciyar da tirela 10 ya raba ma jama'a. Na ce a haba, cewa za ka yi ai gashi gashi, na ba shi fatawa. Wallahi duk fatawar da ba da ba gaskiya ba ce, ba daidai ba ne. Duk fatawar da na ce mai kaza kaza, wallahi na zihari na bashi. Zihari shine yau mutum ya kwatanta matar shi da maman shi. Allah ce zai mashi azumi 60 min qabla ayata masa. Ka fahimta? Ga yanda za a yi kaza, ga yanda za a yi kaza. Na kawo mashi wannan misalin. Kai ni ban san ma irin fatawar ma ni na ba da ba.
Sai da ka tsinci abin ne kawai.
Tsinta abin na yi kai na hankali na kan kayana ana haɗa min kaya abin nan kawai na ji maganan kawai ni dai na ji ana maganan mutuwa, ana maganan kaza, sai aka ce kaza, kawai sai na ce ai ga yanda zaka yanda zai, sai ya ce ai zai je ciyar. Ya bi yarinya ta mutu, malam Ashek Mustapha ya bashi fatawa cewa ya je kawai ya ciyar kawai ya ƙara gaba.
Subhanallah.
Sai da na dawo gida wata ran ina zaune sai abin ya dawo, mun dawo ma mun rabu da su a Saudiya. Na zo ina zaune a gida ina cikin karatu haka na buɗe Qur'ani sai na ga wannan hukuncin. A sai na buɗe idanuwa na ƙara kallon abin da kyau. To ni me na gaya ma wancan mutumin? Hukuncin da bashi ba shi ba ne.
Kuma gashi ba nan ba waya ba komai.
Ina nan ba waya, can muka haɗu. Ni ba malami ba ne Aminu. Kuma ni ban wuce in yi kuskure ba. Kuma ni ban ci abin da na faɗa daidai na faɗa ba, akwai kurakurai.
Kuma Ƙur'anin nan mu sani cewa ba naka ba ne, ba nawa ba ne, ba ga wanda ya saukar da Alƙur'anin nan kuma aka saukar domin shi. Ka fahimta? Shi ma wanda aka saukar mishi da Alƙur'anin ga yanda ya zo mishi, ga tsayuwarsu da wanda ya kawo mishi. Fa kana qaba qausaini aw adna. Ma kazabal fu'adu ma ra'a. Afatumarunahu ala ma yara? Ana wanda ya aiko shi, aka aiko aka gaya mai, ana ƙara gaya mashi cewa fa iza qara'anahu fattabi qur'ana summa inna alaina bayanahu. Amma ina karanta maka Alƙur'ani, fattabi qur'ana. Allah ce thumma alaina bayanahu. Thumma inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Summa inna alaina bayana. Saboda haka yana da buwaya da mu'ujiza da waye Alƙur'ani. Duk ƙwarewarka da gwanewarka sai ka yi kuskure.
Sosai.
Saboda haka muna neman gafarar Ubangiji ya yafe mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Muna ƙara kira don Allah a yi shagulgulan sallah lafiya, a yi duk abin da ya kamata cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Muna kira ga 'yan mata da samari kada su ɗauki wa'innan ranakun lokaci ne na baɗala, na fitsara, na fasikanci, na fajirci, na kauce wa umarnin Ubangiji. Wannan lokacin sallah shi lokacin zaka ga 'yan mata suna wanka, suna yawo tsirara a cikin gari.
Subhanallah.
Suna bayyana kwalliya. Wani lokaci zaka ga 'yan mata suna zuwa ɗakin samari suna yanda suke so, uwa da uba sun san ga abin da ke faruwa, amma suna ganin ai ba komai ba ne, ai murna ce ta lokaci guda. Daga wannan murna za a samu ki jika.
A ce sallah bikin ɗaya rana.
Eh, daga wannan murna za ki ga jika ya zo. An sassamu muna da wa'innan cases ɗin a ƙasa. Saboda haka muna kira ga iyaye su sa ido, ku kare mutuncin kanku, ku tsare mutuncin 'ya'yanku. Kada wani ya zo, a ya zo, ai wane ne, ai kaza kaza, ai an san shi, kawai ta bi shi, tana ɗakin wane. Saboda sallah, bukukuwan sallah, har ta zo a cikin gida ta mai girki, ya bata kuɗi.
Subhanallah.
Ta yi girki, ta yi komai, ta kai mai ɗaki. Ta wuni yau, washe garin ƙasar sallah ta ƙara komawa. Har da ƙawayenta ma ake zuwa. Har da ƙawayensu. Bayan ƙawayen nan nasu, wasu daga ciki su ma kansu halinsu ɗaya, duk fasikai ne.
Subhanallah.
Wata yarinya ta zo gabana har ofis ɗina tana sa aure. Shi ta ce ni take so. Sai ana ta kallon yanayinta. Wallahi Aminu, abin da zai baka mamaki, ba ta kallon idon kowa, kowa a ofis yana zaune ko abokan ta zo wurin ta manne a jikina. Ka sa abin da zai baka mamaki yarinyar nan? Ga ƙawarta a zaune, haka ma zo ana magana ina ta kallon ta. Ni kuma da yake kana gani na nan wurin cikakke ɗan bariki ne. Billahi lazi Aminu, ina da gogaggen wayewa. A fa cikin barikin na aka haife ni. Kaina kar yake, idanu a buɗe suke. Ta wani ɗan sanda, wani DPO, idon shi a yage yake. Ya ce shi ba ƙaramin tataccen ɗan iska ba ne, haka ya ce mun.
Subhanallah.
Wai shi kaji wai DPO shi ba ƙaramin tataccen ɗan iska ba ne, idon shi a yage yake. To ido na a buɗe yake. Haka ne ta zo gaba na, ai kaza kaza, ina ta kallon ta. Wallahi Aminu, abin da zai kama ki haka ta zage rigar ta ciro nonon ta haka a gabana. A gaban ƙawarta. Na ce mata, "Menene haka?" Na ce mata, "Me haka?" Wai ka gani. Na ce, "Ke, dawo cikin hankalinki." To ƙawar a gabanta aka yi, me kake tsammani wannan ƙawar an je irin su ɗakin samari?
To.
Na baka wani misali saboda wancan misali ɗauko maka. Dawo cikin hankalinki. Birge ni zaki da kin nuna min nonon ki? Birge ni zaki? Haba Aminu. Mutane abin da ba su ganewa shine yau duk abin da za ka yi na saba ma Allah na minti nawa ne. Bari in baka wata magana tana da nauyin faɗa amma zan faɗe ta. Duk mutumin da zai yi jima'i yau, maniyyi zai fita a jikin shi. Shin maniyyin ɗan adam, a tambayi likitoci, ya taɓa fita na minti 1 car? Minti 1, sakan 60 maniyyin ka na zuba. Sakan 60.
Ɗan lokaci kaɗan ne.
Ka fahimta? Ba iya jin daɗin ka kenan ba? Sai ka zo kana tunanin saba ma Allah da kai kana da ka san da ba zai maka amfani ba. Me amfanin wannan abin?
Wani kuma in bai saba wani abu ya fi mishi wata bala'i da lalacewar rayuwar shi kenan har ƙarshen rayuwar shi gaba ki ɗaya.
Shi ƙwarai da gaske. Ai daga irin wannan masifa ka ɗauko riga ma ta gagare ka.
Sosai.
Kana yawo katara ka a waje. Bayan ka san katara ai. To katara ka a waje, sannan ta bayan ka juya ga duwawunka a waje ana kallon su. Ba rigar bata rufe ba ai. Ai ka sa rigar duwawun rigar ta yage wurin mazaunan wanda ana kallon ka tsirara.
Subhanallah.
Saboda haka mutane ku dawo cikin hankalinku. Ku sa ido kan 'ya'yanku. Aminu, in zan ta buɗa maka ire-iren wannan abubuwan da nake fuskanta lokacin ga 'ya'ya mata, kai ba wai 'yan mata ba, har da waɗanda babu kai tsammani ba, za ka sha mamaki.
Allah ya kyauta.
To saboda haka mu kula da shagulgulan sallah, mu sa ido, mu kula, mu lura, mu duk abin da ya kamata. Saboda ana shammatan mu fiye da tsammanin mu.
Kamar na yi maganar nan lokacin da ake sallar tahajjud da daddare nan, 'yan mata su ɗauki Ƙur'ani su tafi. Nakan ɗauki babur in zagaya, Aminu, wurare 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 cikin dare, ƙarfe 2n dare, 3, ka je ga abin da ke faruwa wallahi.
Subhanallah.
Wanda sun je tahajjud, uwa na ɗaki tana masori, uba na cin hangala baki wa yana masori, yarinya tana cewa ta je tahajjud, ta ce tana fasikanci a waje.
Subhanallah. An shafa kama fa
Gashi ba muna zaga muna gani ba. Saboda haka shagulgulan sallan nan, don Allah mu sa ido mu kula. Kuma maganar da muka faɗa, masu hali su taimaka, waɗanda ba su da hali su kame. Ku yi haƙuri da abin da Allah ya jarabce ku da shi na babu.
In ka san Allah hore maka za ka yi layya, ragon bai wuce irin na 100,000 ba ne, ba ruwanka da kowa, ka siya ka yi. In ka san na 200 ne, ka siya ka yi. In na 300 Allah ya baka, ka siya ka yi.
Wannan ɗan bunsurun gashi nan da ka sa shi yanzu.
Eh, na ga wasu 'yan busuru ga su na
To wannan ɗayan 80,000 yake, wancan ɗayan dubu ko 60 yake.
To To shi ma ana laye su a gani.
Ba ka siya ba? Yanka shi ma kame ka yanzu da ashana abu bake ma shi akan kare.
Lafiya lau.
A
Ka ji namu su ma har wani abu ne.
A? Ai ma saran adda.
Ka gani? Da abin da ya hore maka, abin da Allah ya hore maka, kada ka za ka ciwo bashi ka ƙara kai. Allah hore maka na 200,000 ne, ka ce sai ka kai 700,000 ko ka kai miliyan.
Ana wannan gadara ai.
Sosai.
Ragon kaza na yanka.
To To shikenan, ya tafi a haka.
ina sai menene?
An san layya ana son Allah hore maka kai da abu mai kyau, saboda zaka bai wa Allah ne, ka bashi abu mai kyau. To amma iyakan ƙarfinka, kada kai abin da ya wuce ƙarfinka. Ka gani, Allah ya sanya ƙarfinka, amma Allah hore maka na miliyan 1 fa, ka je kana yanka na 200,000 ko 100,000 ko don gudun kuma kaga ka yi wa Allah.
Ka sa akwai waɗanda, Aminu, ba wai kai a waje ba ma, hatta iyalinsu a gida cikin kunci suke. Ka fahimta? Allah fa ya rufa musu asiri, Allah ya ba su, amma hatta a gidansu iyalansu a cikin kunci suke,
Sosai, akwai su da yawa.
Ka fahimta? Hannunsu magalulatan haka suke. Ka fahimta? A rataye a wuyansu, ba za su iya wadata iyalinsu ba ko 'ya'yansu ba. A ce yau a gida Allah ya rufa maka asiri, a cikin gidanka ma kawai ka wadata su, wallahi da rufin asiri wani babu wani miyar da zaka ci a gidan shi, wallahi tallahi ga ta gidanka ba da baka da ko sisi.
Wallahi akwai wanda na taɓa zuwa, mai hali ne, babban gida da sauransu. Wallahi aka gaishe ni dining cin abinci. Wallahi ƙarshen ta a cokali biyu kawai na abin hankura cin abincin nan. Gagagagab gagagab gab gab, ina ta cin karo da duwatsu Sauransu.
Da duwatsu.
Da kasan aka ɗibo aka zuba kawai a ciki.
Subhanallah.
Ya fi ƙarfin abin wallahi.
Da bi ita ma Da biyu gidan ita ma ta haka, ta ce bari a ci haka tun da kan so.
Babban mutum ne. Ka gani?
Ya kare da appendix.
Allah ya hore maka. Ka gani? To da fatan za mu yi shagulgulan sallah lafiya da sauransu. Za mu yi sallama nan.
To jama'a, muna muku fata alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna jiran raguna laidai daga sallah, washe garin sallah da kuma shagargari. Duk ana layya. Saboda haka wanda bai kawo ragon shi Tauraruwar Arewa ba, ya hanzarta ya kawo.
Ga mai kallon shirin a yanzu ana gobe sallah, da mai kallon shirin ranar sallah, da mai kallon shirin bayan sallah.
Har bayan sallah muna ansa ma.
To.
Har gab da azumi zaka yi kawo ragonka. Eh, yana maraba, za a ishe shi.
To masha Allah.
Idan ragon ya nisa ko ka tura kuɗin za a siya. Abin da yasa nake wannan magana, mutane suna ganin kamar wasa ne. Yanzu masu neman cewa mu a nan mu ba su, Allah yawa da su.
Sosai kuwa.
Wallahi Aminu, korafin da taimakon da ake nema, wani na ganin cewa ai kuna da hanyar da za ku ga mutane su ba da su baku. Yanzu ya kamata a cikin Tauraron Arewa yanzu a nan wurin, a ce store da muke da shi yanzu nan wurin, muna da shinkafa wajen tirela 1 ko tirela 2.
Sosai.
Ka fahimta? Wanda mu ba fa mu za mu ci ba da iyalanmu ba.
Al'umma ne.
Mu da muke wannan maganan ba ma fitowa ne, wani baka iya tona asirin shi akan abu ne, wallahi wani na baka labari sai ka mashi kuka wallahi.
Sosai, ga sanan da yawa kuwa.
To amma mu ma bayan da za mu yi, kaga gani bulbul haka. Mustapha, wallahi matsala ce, yana so zan yi kaza, zan yi kaza, wallahi a'a. Nakan gaya musu, mu ma mukan gaya ma jama'a su yi ne. To yanzu jama'a ma ba sa yi. Ragunan da muke magana na sallah, ragunan na akalla Alhaji wani, eh, Aminu kuna ina da Allah ga rago guda 500 a raba ma jama'a. Ha, yanzu akwai wata ƙungiya, duk sallah, ban san ko wannan sallah suka yi ce ba, duk sallar duniya zaka ga an kawo raguna, Aminu. Za a zo da raguna, za a yi shanu, nake son ce maka shanu. Za a zo da shanu haka, za ka ana ibo su 20 20, 10 10, ana yankawa, a ƙara kawa, ana yankawa. A nan jihar Kaduna ake yi. Sannan ku da ku zo kuna zaune, ana ga ruwan shayi kuna sha can, ana tsire ana gasa kuna ce a baku nawa ku tafi da shi.
Kuma aka ce wasu bayan Allah suke. Kai da ke kallon a halin yanzu, Allah ya rufa maka asiri, zaka iya sayan sa ɗaya ka ce ga wani aje a raba, zaka sayan ka zaka ce aje, amma mutanen ban san me yasa ba, ƙarshen dai alewa.
Ƙasa. To, masha Allah. To, da fatan kun ji kuma masu hali za su yi abin da ya kamata. Muna godiya, Allah saka da alheri. Muna ƙara godiya ga members mu da suke subscribing membership. Ga sunayen nan a abin nan, ga sunayen nan an yi discipline suna wucewa. Muna godiya. Sannan kuma muna godiya ga shi Alhaji Ishaq Ahmad. Muna godiya, Allah saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Da fatan ka koma Ghana lafiya daga America. Allah sa a yi sallah lafiya. Mun gode, Allah saka alheri. Kada manta da liking da subscribing da sharing. Sai wani lokacin.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.